Ke Gimbiya.
Na'am.
Ki bar duk wani abu da ke ki zo ki goge min kayana domin ina da buƙatar ransu yanzu nan a goge.
Ke Bintu? Wannan wani irin rashin hankali ne?
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ya Ibrahim, wai dan Allah me yasa kake min haka?
Kin gani ban san yayi. Me yake so ne miki?
Na gane.
A kullum shawarar da nake baki, ki daina cin mutuncin mijinki a gaban 'ya'yanki, duk da shi ba muzanta miki yake ba.
Da Allah da ta sabuwa. Na fuskanci dai irin ku ne matan nan masu matacciyar zuciya. Kun kashe kare ya, kun ajiye kare ya lashe.
Au ni kake cewa shege?
A wannan kuma kai ta shafa.
Ya Ibrahim, ina son magana da kai.
Lafiya?
Wai ta wannan har yanzu bai dawo da ita ba ne?
Wa? Ayuba ne zai saki mace da ita?
Hannatu!
Baba!
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Asabe, gara mu yaron nan asibiti. Dubi yadda numfashinsa yake sama-sama, ciwon nan gaba-gaba yake yi. Kar mu yi sakaci mu rasa wannan yaron. Asabe, mu taimaka Madu. Sa'adatu, ke karan kanki kin san bani da kuɗi a hannuna. Dan abin da ya rage min shine ne amfani da shi wajen siya masa magani a kemis ɗin Haruna ya jinjiya. Asabe, mu taimaka Madu. Ya daina numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me da ha ganni ne da ku da na keɓe ku gefe don ku yi karatu sai kuka buge da wasa ko? Ba zan shiga ka ba ma tukunna. Kai Garbati, za ka ɗaga murya kai karatu ko sai na watsa maka bulala?
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Saura na dawo na sami yaro yana wasa. Wallahi tallahi mu ba haka muka nemi ilimi ba. Ko zama da baki ku karatu. Mu ba haka muka yi ilimi ba wallahi.
Iya, ina kwana?
Ina kwana.
Mara lafiya muka kawo.
Allah ya bashi lafiya.
Amin. Tun jiya yake fama da zazzaɓi mai zafi sai suma yake.
To kun gani dai lebura ce a nan asibitin mai shara. Sai dai in za ku iya jiran matron ta zo ko nurse.
To yanzu dan Allah bayan da za a yi maga likita?
To likitan ce ba ta zuwa akan lokaci. Amma in za ku iya jiranta ga wuri nan ku zauna. Allah ya bashi lafiya.
Garbati, taho mu tafi bara. Ka je, ni ba inda zan je.
Kai! Me kuke ba ku tafi bara ba har yanzu?
Malam, Garbati.
Garbati me?
Garbati nace jira mu tafi.
Kai, Garbati, maza ka tashi ku yi sauri, ku tafi Ku je ku dawo don ku dawo makaranta akan kari.
Malam, kaina ne yake ciwo.
Ja'iri, ba wani kanka da yake ciwo. Tun da tsohuwarka ta zo, ka canja hali, yanayinka i canja, ba ka son himmutuwa ka yi karatu. Garbati, a haka za a yi haɗa alƙur'anin? A'a, ina kokwanto wallahi. Ya zama dole in kana so ka zama mutumin kirki, Garbati, ka raya wa zuciyarka cewa jihadi ka fito, kuma ilimi ka zo nema. Garbati, tashi, ka miƙe, ka je ka ɗauki kwanon bararka, ka shige ka ɗauki kwanon bararka, ka je ku tafi neman abinci. Ko baka ji ba? To, har riƙewa kake, ya za ta ƙare akan ɗan uwanka. Ku ɗauki kwanon ku tafi neman abinci, Allah ya muku albarka. Haka kawai ba zan lamunta ba. Yaro yana zaman lafiya, yana zaman zamansa, ki zo ki tara wa yaro hankali, ki hana shi neman ilimi, ki hana shi karatu, to ba zan lamunta ba. Duk wanda ya ce zai taɓa ɗalibi na ya hana karatu, wallahi za mu zuba da shi. Kowane ne. Ehe, ni ba irin wannan malamin ba ne, ma mun iya shege.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hannatu, me kike yi a gida har yanzu baki shirya kin tafi makaranta ba?
Ba zan je ba.
Ba za ki ba? Me yasa ba za ki je makarantar ba?
Ban da lafiya.
Ba ki da lafiya kika zauna kina shan shayi? Za ki tashi ki tafi ko kuwa?
Gaskiya mama.
Rufe min baki ko in fyaɗe ki. Mara kunya. Tashi mana.
A a a a. Haba mai gida, kashe ta za ka yi ne? Wani irin abu ne wannan?
Ka tashi ka tafi bara ka, ni ba inda zan je, na gaji da zuwa bara ana korata. Kana son wannan? Kai, a ina ka samu wannan kuɗin? Inna ka ce ta bani, ta ce in kawo ma, ni kuma ta bani wannan, ta ce kan na bari, in ɓoye kan na bari kowa ya gani, ni kuma na ɓoye a aljihuna saboda kar a sace. To yanzu ina inna? Ta tafi ta ce in gaishe ka. Wayyo, inna ta tafi ta bar ni. Yi haƙuri ka daina kuka, tashi mu je bayan layi mu sai awara. A'a, ni taliyar 'yan yara zan siya.
Na rantse da Allah ba inda yarinyar nan za ta je a gidan nan har sai ta samu sauƙi, ka ji na gaya ma.
Haba Adama. Irin wannan da kike yi ce take nuna kina goyon bayanta.
Ai ba goyon bayanta nake yi ba. Amma ka dubi, zan bari ne a illata min ita?
Adama, na sha faɗa miki. Ki daina goyuwa da bayan ƙarya.
Wannan kuma kai ta shafa. Ni dai abin da na sani ne a cikin gidan nan, wallahi yau Hannatu ba inda za ta. Ka ji na gaya maka eh.
Wallahi Adama ki kiyaye ni. Kar ki kai ni bango.
Wai ki kiyaye. Aikin banza aikin wofi. Har wani abu zan kiyaye? To ni da kai shege ka fasa a cikin gidan nan. Dan halakku sai yanka. Ka ji na gaya maka.
Adama, na rasa sanda za ki gane inda na dosa.
Sannu da zuwa likita. Yawwa, sannu. Dama wa'annan mara lafiya suka kawo, sun daɗe suna ɗan jiran ki kaɗan. Ga likitan nan. Okay. Allah ya ba shi lafiya.
Me yake damunsa?
Tun jiya yake fama da zazzaɓi mai zafin gaske. Firgita yake na ta suma, a yau ɗin nan sau uku yana suma.
Na ji jikinsa ba zafi, me kuka ba shi a matsayin taimakon gaggawa?
An kai shi kemis na Haruna Haijin ne ya ba mu magunguna.
Amma kun yi kyawun kai. Magungunan da aka ba shi ya taimake shi sosai.
Duk da haka za a rubuta muku magunguna da allurai sai a ƙara masa ruwa.
Ƙarin ruwa kuma?
Ƙwarai kuwa, shi zai taimake shi ya samu ƙarfin jiki sosai. Ga wannan, za ku siyo allurai ne da ruwa a zuwa ƙara masa, ba zai fi wata awa 3 ba. In kuna da wanda zai sa mishi a gida kuma sai ku kai masa ya sa masa. Ya kuka yi shiru?
Ba komai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Hello Nazir. To ya ne? Eh, gani dai a gida yanzu. Na fito na tafi wajen aiki amma na ma makara wallahi. A'a gaskiya kawai ka gane? Yanzu idan na gama da wurin aiki zan wuce studio ne. In yaso sai ka zo studio ka same ni sai mu tattauna ko? Okay, to na gode.
Asabe, ina za mu samu kuɗin maganin nan? Asabe, da ke nake magana, ya kamata ki samo mana mafita. Sa'adatu, a halin da muke ciki yanzu ban san inda zan samu kuɗi ba. Yaya za ki ce haka? Kina so mu ƙyale yaron nan haka har ya rasa ransa? Sa'adatu, yaya zan yi da raina? Ba ni da ko sisi, ba ni da ko kama siyar. To ki je gurin anti Yani ta baki kaɗan daga albashinki. Gaskiya Sa'adatu ba zan iya ba, saboda ina gudun wulaƙanci. To shikenan, idan har ba za ki je ba duk abin da ya samu Madu ke ce sanadi.
Allah barka da asuba.
Barka da asuba.
An barka da asuba.
Kamai.
An barka da.
Kana lafiya?
Lafiya lau Alhaji.
Ya iyalin?
A lafiya lau.
To masha Allah.
Ya iyalai?
Mun gode Allah.
Masha Allah.
Lafiya dai? Ko wani abu ne yake faruwa?
Wallahi Alhaji alfarma na zo nema.
Alfarma kuma ka maye da farar safiya nan da sanyin safe? To wace irin alfarma?
Alhaji kamar yadda ka sani, sallah ta karato.
Haka ne, sallah saura 'yan kwanaki. Gaskiya ne.
To shine nake neman alfarma, ragon sallah nake so zan siya.
Haba kamai. Yanzu saboda Allah ya zaka zo min da magana kuɗi a irin wannan lokacin? Bayan kuma ka san irin matsalolin da suke kaina da hidimomin kashe kuɗin da suke gabana. Kafi kowa sani kuma kafi kowa sanin abin da yake faruwa.
Haka ne Alhaji.
Yanzu fa kwanan nan kai shaida ne, gidana na gangare a gaban ka gyaran kwatanan da muka yi nawa na kashe.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Bayan haka ga gyaran gidan su Malam Kabiru da suka tashi da yake gabana. Karamin kuɗi zan kashe a gurin? Ya kake haka kamar baka sani ba ne?
Na san da haka Alhaji. Dama ni rance na zo nema ba kyauta ba.
To. Aro? Rance?
Eh.
Ke to.
A yanzu haka ina da naira 5,000 a tare da ni.
To.
Nake so in na karɓi 10 in cika in je in siyi rago na layya.
Kamai, in ban da abin karagon naira 15,000 nawa yake?
To, Alhaji ai iya kuɗinka iya shagalinka.
To.
Sandar da take hannunka ba da ita kake kai duka ba.
Eh, wannan gaskiya.
Idan Allah ya kai mu bayan sallah, in Allah da zan yi ƙoƙari in ga na fara biya.
A to. To ai wannan kuma ai ba matsala ai. Amma yanzu abin da nake so da kai.
Na'am Alhaji.
Ka tafi kasuwa ta 'yan raguna tukunna. In ka jiyo farashin raguna sai a san abin da za a yi.
To To na gode.
Kar ka samu damuwa. Ba damuwa.
Allah ya ƙara arziki.
Amin, amin.
Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki.
Ba Ba matsala.
Amarya ki kike. Ga cikin sha kwalliya. Ga haɗaɗɗen girki. Sannan uwa uba. Ga rangaɗeɗe kuma sabon ɗaki.
Zolaya ta kawai za ka yi kenan. Waye gyaran falon ai kai ka yi shi.
A'a, tsaya, ba zolaya ba ce. Duk da dai na san cewa ni na yi gyaran, amma dan wa aka yi? Dan ke aka yi domin ki yaba.
Haka ne kuma na yaba ai. Masha Allah.
Ya yi
Mai dai kaga fa har yanzu Gimbiya bata shigo ba. Gashi har rana ta raba.
Kina nufin tun safe har yanzu bata shigo ba?
Bata shigo ba. Na gaya maka yarinyar nan ba san aikin nan take ba. Kawai a sallame ta ne wallahi kowa ma ya huta.
A sallame ta fa kika ce?
Sallame ta.
Yanzu mutum yana aikin sa a ce a sallame shi.
Kawai ni na gaji da aikin ta ne kawai a sallame ta.
Anyway, well, abin da nake ganin za a yi, a bari idan wata ya ƙare aka biya ta albashinta sai a sallame ta.
Kawai shikenan. Mai dai. Na gode. Ci abincin ka kar ya huce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, Gimbiya, kin ji shawarar da muka yanke.
Nan ƙarshen watan nan ba ma buƙatar aikinki.
Kawu, anti, ku yi haƙuri wallahi na shiga matsala ne.
Ki da ba a rasa ki da complain. Me ce matsalar?
Yaro muka kai asibiti.
Wane yaron?
Kin yi shiru ana tambayar ki wanne yaro kuka kai asibiti?
Yaron ‘yar uwata Sa'adatu.
Ikon Allah. Me yake damun sa?
Kwana yayi yana fama da zazzaɓi mai zafin gaske. Shine da safen nan muka kai shi asibitin Shaka Tafi. Ga magungunan da aka rubuta mana.
Duba ki gani me aka rubuta masa.
Allurai ne. Sai ruwa da za a ƙara mishi.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Ki tashi ki je na kammala girki. Ki haɗa kwanukan ki wanke. Sannan in kin gama ki share wurin tattabarin nan. Akwai kayan Bintu kuma ki haɗa ki wanke da bedsheet ɗina.
Anti dama
Dama me?
Yana, ki yi mata a hankali mana.
Anti dama so nake ku taimaka min da kuɗin alluran in siya masa. Idan wata ya cika sai a zare albashi na.
Kina a sha ruwan tsuntsayen zan ɗauki kuɗin aikin baki?
Nawa ne kuɗin maganin?
750 ne.
Mai sauƙi. Ga 1,000, ku je ku yi amfani da shi.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ki kai musu gida ki zo ki min aiki na saboda ina da evening duty.
To.
Salamu alaikum. Ya Alhaji.
Wa alaikum salam. Kamai.
Eh, sannu Alhaji.
Ka iso?
Eh, na iso.
A'a, zauna mana. Zauna da Allah. Zauna ga kujera nan. Ya za ka zauna a ƙasa? Zauna, zauna.
Alhaji.
Ka tambayo farashin ku?
Ai, na tambayo. Akwai raguna, akwai dabbobi, sai dai kuɗi.
Sai dai kuɗi.
Sai kuɗi.
To, ka samu daidai da aljihun naka?
Ai Alhaji na samu farashi daidai da aljihuna.
To ba matsala.
To ga wannan.
To Alhaji.
Yawwa.
Alhaji 5,000 na gani.
Eh. Ba ka cire 5,000 a wurinka ba?
Eh.
To idan ka haɗa da wannan 5,000 ɗin, sai ka san yadda za a yi.
10,000 kenan.
Eh. Kamaye bai ishe ka ka je ka samu bunsurunka mai maiko ka yanka.
Ɗan bunsuru Alhaji.
Bunsuru mana. Ba alayyi da bunsuru ne?
Ana yi.
To. Kaga Kamaye. Ka gane ko? Mutum yana yin abu daidai da ƙarfinsa ne.
Na gode.
Yawwa. Sai an jima. A'a. Sunanka Kamaye, ni sunana Alhaji Buba. He ka haɗa kanka daidai da ni? Eh, ba gara ka bari in na gama yanka ranar sallar ka zo ka karɓi naman da zaka je ka ɗan gididdiba a gidanka ba? Idan yanzu na ɗauki naira 10,000 nan na bayi sai an shekara bai biya ni ba. Dole sai ka haɗa kanka da ni.
Alaikum salam.
Barka da rana.
Yau barka dai.
Akwai wanduna masu sauƙi ne?
Akwai wanduna, wani iri kake so?
Eh, masu sauƙi amma kuma masu ƙwari.
Ga wannan, ka duba ko za ka samu wanda ya maka.
Yawwa.
Ina da gajerun wanduna idan kana so. Three-quarter.
A'a, waɗannan ma sun isa. Nawa nawa suke?
Sai ka zaɓa mu yi ciniki.
Na zaɓi wannan. Nawa ne kuɗinsa?
700.
700?
Kuɗinsa kenan. Ka san wannan giredi ne, yana da ƙwarin gaske.
Lallai ka ce kayan naka na manya ne. Ka dai duba min mai sauƙin kuɗi.
Mai sauƙin kuɗi kamar nawa?
Kamar 300.
Aba dai abokina, da girmanka, ina za ka samu wandon 300 a wannan zamanin? Gaskiya bani da wandon da ya yi ƙasa da naira 500 a shagon nan.
Gashi, Allah ya ba da sa'a. Gaskiya ya fi ƙarfi na.
Kaga abokina, zo mana zo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Adama, yanzu ashe kina cikin gidan nan nake ta faman doka sallama, amma kika ƙi amsawa.
Ban yi ra'ayi ba. Ban yi niyyar amsa sallamar taka ba na ci.
Ohoho. Adama, Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki.
Wace irin magana ce kake yi wannan malam? Allah ya shirye ki, ya ce wata la'ananniya?
Adama, ni na gaji da hayagagan nan taki. Ta ishe ni. Ki ƙyale ni in ji da abin da yake damuna.
Aha, gashi mai gida kenan. Kaga gaskiya ta fito kenan. Sai an tunzuro ka a can waje, sai ka debo jaraba ka yi rubas da ita gida ko ka zo za ka juya akan juji. To ba zai yiwu ba. Kake Dakata.
Allah gafa. Ciki zan shiga.
A'a, ai yau ba kai ba wannan ɗakin ban kuɗin cefa ne. Sai dai in ka matsu da shiga ɗakin nan yau ka bangaje ni ka wuce.
Hakan ce za ta sa in ɗauki kuɗin cefanen in baki?
A, tabbas kuwa.
To shikenan, sai ki ta zama har Mahadi ya bayyana.
Haka kace?
Haka na ce.
Kaga, dawo ka ji abin da zan gaya ma.
Ba zan dawo ba.
Oh, haka kace? To in dai ka cika dan halal, idan ka fita kar ƙara ganin ƙeyarka a gidan nan, in dai ba da kare aka yi ƙaurinka ba, zakaran gwajin dafi kawai ma malam.
Wa alaikum assalam.
Da Allah ka taimaka min, wallahi ban samu komai ba na ci.
Baka ci abinci ba? Kai almajiri ne?
Eh.
Allah ya sa ina da canji. To ga wannan. Ka je ka samu abinci ka ci ko?
Kawo 300.
300? Da gaske kake yi?
Da gaske nake yi.
Kai, amma fa na gode, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya biya ka. Na gode sosai.
Dan tsaya mana abokina. Saurin me kake haka, ina zaka je?
Sauri nake zan koma makaranta.
Wace makarantar kake zuwa?
Makarantar Malam na Ta'ala.
Kai almajirinsa ne?
Ni ne ma nake jire masa makaranta.
Bayan jiran makaranta kana da wata sana'ar ne?
A'a. Karatu kawai nake.
Idan zaka amince ka riƙa zuwa kana taya ni zama a shago.
Kai, ina malam ba zai amince ba gaskiya.
Kwantar da hankalinka abokina, ni sai in je wurin malam ɗin in same shi. In nemi alfarma ya riƙa barinka kana zuwa kana kula min da shago daga lokaci zuwa lokaci idan ina da 'yan sabgogina a cikin gari. Idan aka yi ciniki zan riƙa baka wani abu kana sawa a aljihu. Kaga ba za ka riƙa zama babu kuɗi ba.
Haka ne, amma gaskiya malam ba zai amince ba.
Mu dai jarraba tukunna.
To shikenan, mu je mu gani.
Assalamu alaikum. Wai ina gayin yake ne?
A'a, Nazi me.
Kai, mutumina.
Nazi ya ne to?
Ha'a, ya aka yi ne?
Wallahi normal ne.
Me kake wai karatu kake kuma?
Wallahi ina jan jarabawa ɗalibai ne.
Najeriya kenan, Allah ya kyauta. Watan duk wani ɗalibi da ya gama karatunsa aka tura shi bautar ƙasa, to makaranta ake tura shi je ci gaba da koyarwa.
A to. Masu uwa gindin murhu ake tura manyan ma'aikatan gwamnati ko kuma manyan masana'antu masu zaman kansu.
To ina ma masana'antun yanzu? Gabaki ɗaya bayan abubuwan ya durƙushe? Ba wani komai, talauci ya mana katutu. Malam, abin sai addu'a fa. Ni yanzu ka san ma abin da yake damuna?
A'a.
Da na shigo garin nan yawan yara ƙanana da nake gani almajirai. Kai, abin nan na ɗaga min hankali aibi.
Gaskiya ni ma al'amarin almajiran nan yana bani tsoro fa. Wallahi saboda ka duba za ka ga ɗan yaro da bai wuce a ce yana gaban iyayensa ba, ka gane ai, amma yana ta gararan ba akan titi.
Wallahi wai ya je almajiranci. Wallahi kuwa.
Kai, abin da sai dai
Kai, Allah Ubangiji shige mana gaba.
amin.
Amin.
Kuma ma ka san me, gaskiya ya kamata matasa ma mu san ciwon kanmu.
Ƙwarai.
Ka gane ai, ya kamata mu san irin abubuwan da ya kamata mu yi, ba wai sai mun dogara da gwamnati ba ta yi mana abu ba. Saboda hakan ne zai sa mu canza rayuwarmu.
Gaskiya ne. Kuma ka san ni me nake tunani ma? Ya kamata matasa mu tashi mu shiga cikin gwamnati mu ma a dama da mu, ba kawai mu je mu relax a baya ba muna jira wani ya mana.
Kuma ina da wannan tunanin fa ni fa.
Wallahi.
Jira nake na gama bautar ƙasa na ni ma in shiga siyasan nan ni ma a dama da ni.
Mu san yadda za a yi ba? A to, wallahi dole ma mu san yadda za a yi.
Amma anyway dai ka ma san bar wannan magana. Ya magana tafiya ka ɗan dirmi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka dai.
Gardi,
Na'am.
ina ka tsaya ba ka zo makaranta akan kari ba?
Na je siyan wando ne.
To, ya yi kyau. Gardi, ina ka samo wannan?
Shi ne wanda na siya wandon a wajensa. Shi ne ya ce.
Shi ne ya ce me?
Ha, malam, alfarma nake so a wurinka.
Ta me fa?
A ɗalibin nan naka nake so a bar shi ya riƙa taya ni zama a shago daga lokaci zuwa lokaci.
Kai! Kai! Kul! La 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 la. Ba za ta yiwu ba. Ya sai da gwanjo ko ya nemi alƙur'ani. Kul!
Ai in gaya ma na shirya tsaf abokina, gobe insha Allahu zan wuce.
Allah abokina, ka ce da ka shirya.
Sosai kuwa. Na shirya. Tsaya sanya.
To yanzu ka san adireshin ta ne, ka san da zaka same ta?
Eh to, ba ni da address ɗin gaskiya, amma na san dai abin ba zai gagara ba, saboda idan na je garin Ɗandirmi, na ce ina neman gidan Malam Kabiru Makaho wanda ya dawo daga garin Daɗin Kowa. Na tabbatar ɗan wannan takaitaccen bayanin nawa zai bayyana mana inda suke.
Ko dan ai ɗan dirin ba wani babban gari ba ne, zaka iya samu haka.
Eh mana.
Gaskiya ne. To amma abokina ni fa wallahi ba dan jarabawa nan da muke ba. Ai da na so ni ma na raka ka na je na ga irin kai, I would like to see, zan so in ga wannan scene din fa, zan so na ga haɗuwarka da Alawiya.
Haba. Kai bari kar ka tsima ni har ka sa na fara jin jikina ina jin wani iri wallahi kuwa.
Kai, a'a, kai, come on man, a'a, kai, nazi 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 man, ah, nazi na Alawiya.
Gaga na shiga. Ashe ka gane I be my man.
A'a, come on man.
Ina gardi, shige cikin makaranta. Ka shige karatu ko za ka?
Malam, ga sadaka, a taimaka mana da addu'a. Sadaka, a taimaka mana da addu'a.
Masha Allah. Allah ya albarka. Allah ya ƙaro arziki mai amfani. Kai Ibrahima.
Na'am.
Dawo. To, na amince.
To.
Ka bi shi. Ka je ka ci gaba da jire mai shago.
Masha Allah. Na'am.
Yawwa, kasuwanci ba haramun ba ne.
Masha Allah.
Yawwa, Allah ya albarkaci kasuwancinku, Allah ya haɗa kanku.
Amin malam.
Eh, masha Allah, ku je. Ya sunan malamin ma?
Sunana Mudi.
Muhammadu kenan. To Allah ya albarka. Eh, eh, ba komai.
To.
Eh, masha Allah. A'a. Kai. Kai. Yo, irin wannan 10 ma su zo mana, ai na dinga ba da su su tafi.
Kai, na ji mamakin gayan nan fa.
Allah ko?
Wallahi mugun mamaki ya bani.
Yanzu ya za a yi?
Ai kai zan tambaya ya za a yi.
Ok, to yanzu mu je na ɗauki mashin ɗina wajen mai faci in yaso sai na kai gida ko?
Hakan za a yi kawai mu je, amma kuma ka san wani abu? So nake yanzu in muka je in zaunar da Momsi mata bayanin wannan abin nan ɗin.
Ka sai yanzu za ka gaya mata?
To me a wurin Momsi ce fa? Kai baka san ɗan lelen Momsi ba ne ni? In muka je kawai na mata bayani, ka san za ta goyi bayana. Sina ne, da matsala, eh mana.
Ok, ɗan gata mausi sai mu.
Wallahi har ka bani tsoro.
To ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba matsala.
Hamzarta, kin ga fa mun makara.
Na za ki je haka kike sauri?
Gida nake so in je, ina da aiki.
Aiki? To kai ki wani da sauri ke?
A'a, sai an jima.
A'a.
Ɗan nema, ina za ka?
Salamu alaikum.
A'a. Wa alaikum salam.
Kai, umma, ai ɗakin da duhu.
Yanzu ko nake tunanin ka, Nazir.
Tunani na kuma umma na me?
Wallahi shabballa cutar mami tongal.
Umma, wallahi kin burge ni. Gashi daman na misin ɗin fura da nono tun da na je kuɗin nan ban sha fura da nono ba, kuma gashi yunwa nake ji.
Ai na san dama kai kana son fura da nono, sai yasa na dama maka. Dama ina tunanin kar ya huce baka dawo ba da sanyinsa.
Kai umma, na gode wallahi.
Kai, har ka ban dariya. To wanda abun ka zauna ka sha mana gaba ɗaya tun karin kumallon ka ma baka yi na kirki ba, ɗan ruwan shayi kawai na ga ka ɗan kurɓa ba kuma taɓa biredin ba.
Sammako na yi, na je gidan Anti Kubura. Na je in gaishe ta da ɗan saurayin da ta haifa. Kai umma, yaron nan ya girma. Kin ga yadda ya dawo?
A'a, tubarkalla ake cewa tub tub tub, kar ka abin nan ɗin tanka musu yaron su.
To alhamdulillah.
Ai shi yaro cewa ake cewa tubarkalla masha Allah.
To Allah ya raya shi. Kai. Umma, dama ina son gaya miki. Wallahi akwai wani ɗan tafiya da nake so na yi.
Tafiya ina kuma za ka?
So nake na je wani gari ɗan Dirimi.
Ina ne ɗan Dirmi, Nazir?
Umma kenan baki san garin ba ko? Garin su Alawiya.
Garin su Alawiya.
Sabon da yasa na ce ku zo nan? Saboda na ga cikin da mutane ne shi yasa. Patient suna nan.
To amma yana lafiya?
Lafiya ba lafiya ba fa.
To me yake faruwa?
Maganan Ibrahim da Bintu ne.
A'a. Bintu, wani abin ta sake yi?
Ba wani abun ba ne, abun ne ya fara bani tsoro wallahi.
Kam
Kullum lamarin ƙara shaƙuwa suke.
Shaƙuwa, shaƙuwa kamar ya?
To shaƙuwa mana, abin takaici Ibrahim ya zama kamar wani na mamaju. Yau in ga yana taya ta shara, gobe in ga yana taya ta wanke-wanke ko goge-goge. Kai ƙarshe ma fa yanzu na fito a kan layi na gansa suna tsefa. Ko kunya ba kunya ba tsoron Allah.
Haba yana. Sai ki ce kanki bai waye ba. Yanzu wannan ɗan abin da shi zai ta miki da hankali duki biki ruɗe?
Dole ya tayar min da hankali. Daga ni sai Bintu mun kaɗai muka san abin da muke ji.
Kai, Garbati, kun tsaya wasa ko? Za ku ci gidanku. Garbati? Garbati? Ina ka samu kuɗi har 130?
Malam, inna ta ce ta bani.
Ja'iri, ƙarya kake, ka gaya mun gaskiya. Ka gaya mun gaskiya, wallahi zan shimfiɗa ma, ka gaya mun gaskiya.
Malam, wallahi inna ta ce ta ba Lado ya kawo mu.
Ta ba Lado ikama? Lado? Lado? Haka ne?
Eh, haka ne.
Haka ne?
Eh.
Babu laifi. Ku tashi ku shige makaranta. Ku tashi ku shige makaranta. Salamu alaikum. Malam Tanimu ne?
To haka ko za a yi.
To kamar inda na gaya miki a baya, shine da yanzu sake tuna miki. Sai ki gaggauta da ki samu Alhaji, ki zayyana masa duk abin da yake faruwa. Kin gane? Cewa Bintu da Ibrahim tsohon su ta yi ƙarfi sosai fiye da tunaninki. Sai a yi ƙoƙari a musu baiko. Daga nan ya gama bautan ƙasarsa. Kin ga?
Sai a ɗaura masa aure.
Ƙurin ƙus!
Kan ɗan ɓera.
Lallai Nazir, abin naka yana neman ya wuce gona da iri.
Haba Umma, ke da nake tunanin zaki goyi bayana Umma.
Ta ya zan goyi bayan ka? Rufa min asiri. To bari in gaya maka. Ka tattare naka ya naka a yau ka koma. Kar mahaifinka ya dawo ya same ka a cikin gidan nan.
Yaushe abban zai dawo Umma to?
Ya bugo min waya ya ce gobe za su taso.
Amma Umma ai ya kamata ki bar ni in yi sallah a gida mana Umma.
Wannan kai ta ragewa.
Dan Asabe, abin da na turo ka zo kai kenan? Ina daga cikin gida ina jin maganganun da kake gaya masa.
Lafiya me ya faru? Ka zo ƙofar gidana da sassafe ka min sallama haka.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Su malam yau unguwa za a je ne?
Eh mana, ko za a hana ni ne?
Ko wajen iya mai gida za ka?
Sabo bai da wannan tambaye-tambayen ne, eh?
Ranka daɗe, mijina ne ya ɓata.
Ya ɓata? Yana da taɓin hankali ne?
Eh? Yalla bai, me kace?
Kuma wallahi za ta san waye Ayuba. Ni ban taɓa ta Audi Audi na.
Kai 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 kai, abinda na sa ku kuma a cikin gidan nan kenan?
Amma ya kamata ka kiyaye, in ba haka ba wallahi wataran sai an fafe ka.
Sai dai a fafe taya ba dai ɗan tani ba.